A babin rahotanni, za a ji cewa ana ci gaba da tafka muhawara kan hukuncin Kotun Kolin Amurka na soke tsarin nan na rangwanta ma tsirarin jinsuna wajen cika sharuɗan shiga jami'o'i da kuma samun aiki. Za a ji maimacin rahoto kan hajjin bana. Yau a maimakon rahoto na musamman, za a ji wata hira kan batun soke tsarin nan na rangwanta ma tsirarun jinsuna wajen cika sharuɗan shiga jami'o'i da kuma samun aiki kamar yadda muka yi bayani. Za a kuma ji labaran wasanni. To amma kafin nan, ga Hawa Sharif da labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta cewa babu wasu sabbin jiragen ruwa da aka yi wa rajista tun ranar 26 ga watan Yuni a ƙarƙashin yarjejeniyar da ta ba da damar fitar da hatsi daga cikin tekun Bahar Aswad lafiya. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ya shaida manema labarai cewa muna kira ga ɓangarorin da su dage wajen ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar yadda ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya tattauna ta wayar tarho da Prime Minister India Narendra Modi a yau Juma'a. Modi ya ce ya bayyana goyon bayansa ga abin da Kremlin ta kira matakan da shugabannin Rasha suka ɗauka na magance ta'addanci da ƙungiyar 'yan amshin shatan Wagner ta yi a ranar Asabar da ta gabata. Kiran ya zo ne bayan da Amurka da India suka ayyana kansu a cikin manyan, wato a matsayin manyan abokan hulɗa a duniya a makon da ya gabata yayin ziyarar aiki da Modi ya kai a Washington. Har yanzu dai India ba ta yi Allah wade da ƙawayenta, wato da ƙawayen Rasha, kan mamayar da Rashan ta yi wa Ukraine ba. Dakarun Rasha sun kai hari a wata makaranta a Saravika da ke yankin Donetsk a yau Juma'a, inda suka kashe ma'aikata biyu tare da raunata wasu shidda, kamar yadda ofishin mai shigar da kara na yankin ya sanar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci iyaye da su riƙe, wato da su riƙa matsawa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci iyaye da su riƙe matasansu a gida domin kwantar da tarzoma akan kisan da 'yan sanda suka yi wa wani direba ɗan shekaru 17 da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Bayan ganawa har sau biyu game da rikicin tare da manyan ministocinsa, Macron ya kuma ba da shawarar katse kafofin sada zumunta, inda ya faɗa a yau Juma'a cewa shafukan sada zumunta suna taka muhimmiyar rawa wajen yaɗa tarzoma. Macron yana son kamfanonin da ke gudanar da shafuka irin su Snapchat da TikTok da su cire abubuwa da ka iya dagula rikicin. Shugaban na Faransa ya ce game da matasa masu tayar da hankali, a wasu lokutan muna jin cewa wasu daga cikinsu suna zaune a kan tituna suna wasannin bidiyo game da yakan ɗauke musu hankali. Kalaman na shugaban na Faransa sun biyo bayan tashe-tashen hankula a dare na uku a faɗin ƙasar ta Faransa. To jama'a, ana sauraron cikakkun labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta faɗa a jiya Alhamis cewa ta saka baki domin sakin sojojin Sudan su 125 da ke hannun dakarun 'yan sa kai na RSF. Shugaban tawagar ICRC a Sudan, Jean Christophe Sanders, ya ce wannan kyakkyawan mataki na nufin iyalai za su yi bikin sallar layya tare da iyalansu. Ya kuma kara da cewa za su ci gaba da zama cikin shiri domin shiga tsakani a duk lokacin da ɓangarorin da ke rikici da juna suka nemi hakan. ICRC ta ce an kwashe sojoji 44 da suka jikkata daga Khartoum zuwa Wad Madani ta motar safa. Kungiyar agajin ta kuma ce ta taimaka wajen ganin an sako mutane 14 da suka samu raunuka a ranar Litinin da aka tsare a garin Alfasha da ke yankin Darfur. A yau Juma'a ne ake sa ran tsohon shugaban ƙasar Brazil da ke kudu da Amurka Jair Bolsonaro zai san makomarsa a siyasance. Babbar kotun sauraron kararrakin zaɓe na tuhumar Bolsonaro kan zarge-zargen amfani da ƙarfin ikonsa na shugaban ƙasa ba bisa ka'ida ba a zaɓen da aka yi a bara, ta yin zargi mara tushe akan ingancin tsaro a tsarin yin zaɓe a ƙasar ta Brazil, wanda ya kai ga magoya bayansa suka yi diran mikiya ga fadar shugaban ƙasar da gina majalisar dokoki da na kotun koli a ranar 8 ga watan Janairu. A jiya Alhamis, alkalai uku daga cikin alkalan kotun su takwas sun samu Bolsonaro da laifi. Ana dai buƙatar rinjayen alkalan kafin zartar da hukunci a kan shi, wanda zai haranta mashi sake riƙe wani mukami har tsawon shekaru 8. Wani mai sharhi kan al'amuran siyasa ya bayyana cewa da kamar wuya a ce tsohon shugaban mai ra'ayin riƙau ya sake yin wani tasiri a siyasance.
Hauwa Sharif aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda ba a rasa ji ba, jiya Alhamis Kotun Kolin Amurka ta soke tsarin nan na rangwanta ma tsirarun jinsuna sharuɗan shiga makarantu da kuma samun ayyukan yi. Don haka na tuntuɓi wani ɗan asalin Najeriya da ɗaɗɗan mazaunin Amurka, musamman birnin Boston, Alhaji Garba Suleiman Madakin Saminaka, don jin ra'ayinsa kan batun, sai ya ce.
Ra'ayina akan wannan hukunci ya yi daidai, saboda ana cutar da su tunda gwamnatin tarayya tana ba da wato abin da ake cewa federal grant da su sauran tallafi domin su karatu.
Hakan shine adalci, kowa iyawarsa ta fushe shi, kuma zai sa a daina ɗaukar cewa baƙaƙe ba su da ƙwaƙwalwa sai an rangwanta musu wajen cika sharuɗan shiga kwaleji da cancantar samun aiki?
Wannan ba zai zama dalili ba domin cire wannan affirmative action da aka yi ya nuna cewa a'a, su sauran tsiraren jinsin ba su da ƙwaƙwalwa ko ba su da basira. Wannan ba daidai ba ne, ba tunani ne mai kyau ba, saboda wani lokaci ma za ka ga yaro komi ƙoƙarinsa yana cikin jami'a ɗin ko ya zama da kiki saboda rashin mai da hankali, wanda kuma ka ɗauke shi bai da kuma cikakken credit ɗin da ake buƙata, sai ka ga ya zo ya yi azama, ya yi haɓasa har ya gama, ya yi graduating, ya samu aiki mai kyau yana yi. Saboda haka adalci ne wannan cire wannan abu da aka yi. Eh, wanda duk aka ba shi dama ya je ya karatu, an ɗauke shi, an ba shi admission, kuma yana ganin cewa an mushi ɗan rangwame akan ainihin entry requirement, wato ba dole ne yadda su suke ɗauka cewa bai da ƙwaƙwalwa ne ko bai da ƙoƙari ba. Saboda haka wannan duk abubuwan da aka yi na canjin nan yayi, kuma zai daɗa ƙara masu azama, za su daɗa samun ƙwarin gwiwan su ce bari mu yi kan jiki kan ƙarfi, mu yi da gaske, mu gama mu graduating, mu samu aiki mai kyau, su taimaki kansu da kansu. Mutum sai ya azama domin ya yi abin kirki, ya kuma ba mara ɗakunya ake cewa ya abin da ya kamata.
Wato soke affirmative action ɗin zai sa tsirarin jinsuna su ƙara azama wajen karatu da nuna ƙwazo wajen aiki?
Eh, wanda duk aka ba shi dama ya je ya karatu, an ɗauke shi, an ba shi admission, kuma yana ganin cewa an mushi ɗan rangwame akan entry requirement, wato ba dole ne ya zama ya zauna a haka nan a yadda su suke ɗauka cewa bai da ƙwaƙwalwa ne ko bai da ƙoƙari ba. Saboda haka wannan duk abubuwan da aka yi na canjin nan ya yi, kuma zai daɗa ƙara masu waɗannan wanda da ake taushe musu haƙƙi azama, za su daɗa samun ƙwarin gwiwan su ce bari mu yi kan jiki kan ƙarfi, mu yi da gaske, mu gama mu graduating, mu samu aiki mai kyau, su taimaki kansu da kansu. Mutum sai ya azama domin ya yi abin kirki, ya kuma ba mara ɗakunya ake cewa ya yi abin da ya kamata.
Kusan kowane al'amari na da alfanu da rashin alfanu. A ganinka, menene alfanun soke affirmative action da kuma rashin alfanun hakan?
Za a samu ɗalibai wanda yake za su zama suna dogaro da kansu, su zama mutane na ƙwarai a cikin society. Rashin fa'idansa ba abun alfahari ba ne a gare su, ba sa samun abin da ya kamata a ce hakkinsu ne an ba su.
Alhaji Garba Suleiman Madakin Saminaka. To, ɗazu kun ji wani rahoto kan yadda hukumar alhazan Najeriya ta bayyana cewa ta fata rawar gani sosai a ayyukanta na hajin bana, da kuma yadda wasu mahajjata ke ganin akasin hakan. Za mu sake kawo muku wannan rahoton. Mustapha Nasir Batsari, gare ka.
Bayan kammala aikin hajjin bana a wannan shekara ta 2023 a ranar Juma'a nan da aka yi jifar shedan ta ƙarshe, a yanzu hankalin alhazai ya karkata komawa gida tare da duba nasarori da kuma matsalolin da aka samu a lokacin aikin hajjin. Jami'ar labarai ta hukumar jin daɗin alhazan Najeriya, Fatima Sanda Usara, Ta ce samun kashi 95 na alhazan Najeriya da suka ziyarci Madina kafin su iso birnin Makka na ɗaya daga cikin nasarorin da suka samu. To sai dai gwamnan jihar Niger, Alhaji Umar Muhammad Bago, da ke cikin alhazan bana, ya ce bai gamsu da yadda aka saukar da alhazan jihar Niger ba a birnin Muna. A saboda haka za su kalubalanci hukumar jin daɗin alhazan Najeriya.
Gaskiya muna Allah wadar da wannan tsarin da aka yi, bai yi kyau ba. Mutanenmu an ba su kamar dabba, ɗaki ɗaya mutum kusan 200. Wannan harkan ba shi ba ne. Kudaden da alhazai suka biya ba su samu a biyan buƙata ba. A hukumar alhazai na Najeriya ga baki ɗaya ya kamata su duba wani al'amarin da idon rahama. A gwamnatance za mu rubuta wasiƙa cewa ba mu yadda ba, sannan kuɗaɗen da muka biya da baba mu ba na da mana da shi a min alhazai da kayansu, saboda wannan abin an cuce su ne, wannan abin damfara ne. Wannan wurin da aka aje alhazai ba wurin da muka biya ba ne, mun biya ne can kusan da Jamra. Saboda haka B tent muka biya, ba D tent ba. Saboda haka me yasa aka kawo su nan wurin? Wannan bai yi ba. Mutanen India, Pakistan da wasu ƙananan wurare su Senegal ba su kai Najeriya arziki ba. Abin da suke biya suke zama a can, muna biyan ukun shi, muna ake kawo mu. Abinci ya lallace ake kawo masu kamar karnuka. Wannan abin bai yi daɗi ba.
To amma hukumar jin daɗin alhazan Najeriya ta ce matsalar ba daga wajenta ba ne, in ji jami'an labaran hukumar Fatima Sanda Usara.
Wannan kowa ya sani, wannan shekarar jama'a sun yi yawa. Mu'assasa ba su ba mu iya yadda aka biya ba, iya yadda na kwanta ba da ba a ba da wa'annan tantunan hakan nan ba. Kuma shi din ma ba a zauna an yi shiru ba, an je an same su kuma suka ƙara space na mutane 10,000 waɗanda aka tura wasu jama'an suka shiga wa'annan tantunan. Ba laifin hukumar alhazai ta ƙasa ba ne, kuma ba wai ta shafi Najeriya ba ne kaɗai. Ƙasashe daban-daban su ma sun samu ƙarancin fili a wajen zaman muna.
A gefe guda kuma jami'an kiwon lafiya na ci gaba da faɗakar da alhazai akan kaucewa shiga ranar da ake koɗawa a ƙasar ta Saudi Arabia, tare da ba su shawarar su yawaita shan ruwa akai-akai.
Yanzu kuma sai filin rahoto na musamman. To amma kamar yadda na ce, maimakon rahoto na musamman ɗin, za a ji wata hira ta musamman da Farfesa Bello Makama na Jami'ar Buffalo ta nan Amurka akan wannan takaddama da ta biyo bayan soke tsarin rangon tama tsirarin jinsuna wajen cika sharuɗan shiga jami'o'i da kuma samun ayyukan yi. Na fara da tambayar farfesan ra'ayinsa kan sokewar, sai ya ce.
Salamu alaikum. Ni a gani na wannan abun baƙin ciki ne, abun takaici ne, abun ɓacin rai ne ga duk wani da yake kishin wannan ƙasa ta Amurka, da yake kishin haɗakarta na jinsi-jinsi da yawa. Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shi kansa shugaban ƙasar ajiya ai magana, me ya ce? Maganar da ya yi ya nuna cewa wannan abun kwata-kwata ba kan daidai ba ne. Idan da wani abu ne da yake kan daidai, ai da bai magana haka ba. Shugabanni nawa ne suka yi magana? Shugaba Obama ya magana. Wannan da wanda suke da tsatsauran ra'ayi, yan fara, wani abu ne da suke ta so a yi, suke ta ganin haƙonsu ba zai cimma ruwa ba sai sun tabbatar cewa ma wani jinsi a America ma shine yake danna wani jinsi. Shi ne kawai magana.
Idan baka goyon bayan hukuncin sokewa, baka ganin hakan, wato soke affirmative action ɗin, zai sa tsirarin jinsuna su ƙara azama wajen karatu da kuma nuna ƙwazo sosai wajen ayyukansu?
Amma ka dawo kan hanya ka kalli menene shi affirmative action din, me yasa kuma aka yi shi? A mutane ma ba su gane dalilin yinsa ba, saboda mutane da yawa su a tunaninsu affirmative action ɗin nan an yi shi ne saboda a'a, wasu ba su cancanta ba kan su samu gurabe na aiki ko kuma gurabe na karatu a jami'o'i. A'a, kwata-kwata ba haka ba ne. Abin da yake faruwa, wasu mutane da suke ɗaukar aiki.
Ko da ka zo ka cancanta, sai kasance kai ba za a baka gurbin aikin nan ba saboda ko ba jinsin ku ɗaya ba ko ba kalar ku ɗaya ba. Shine aka samar da wannan don a samu daidaito kan cewa in ka zo ka yi karatu a baka aiki. Sannan kuma kan masu shiga wajen karatu, yaranmu nawa ne? Ka je ka gani, yara sun yi karatu, suna da GPA ya kai GPA, suna da service na community ya kai service na community, amma ba sa samun gurbi na waɗannan makarantu da ake cewa Ivy League, saboda abin komaye kamar gado. In kai kakanka ya yi, sai ya kasance akwai wanda aka sani za a samun ma hanya ka a shi ne kawai magana. Sai a samu daidaito. Ok, in ka zo jinsin ka baki ne, jinsin ka Latino ne, jinsin ka fari ne, a samu su waɗannan waɗanda suke ba da wannan a shaida ta cewa an ɗauke ka a wannan karatun, za su duba yanayi, su duba kowa a bashi 'yanci don ya shiga. Shine kawai. Muna fata, don kamar yadda na tabbatar na ga tun ajiya ma White House sun tara lawyers ɗinsu, muna fata wani abu zai fito daga White House ko kuma yadda za a samu wata macima da za a samu daidaito.
Idan baka goyon bayan hukuncin sokewa, baka ganin hakan shine adalci, kowa iyawarsa ta fushe shi, kuma zai sa a daina ɗaukar cewa baƙaƙe ba su da ƙwaƙwalwa sai an rangwanta musu wajen cika sharuɗan shiga kwaleji da cancantar samun aiki?
Amma abin in baka manta ba, za ka samu yara da yawa a nan ƙasa wanda yake za su iya kasancewa baƙaƙe ne. Za ka ga suna da GPA kamar yadda 'ya'yan farar fata za su samu GPA 4 cikin 4. Za ka ga sun yi abubuwa da dama na ci gaba a kan kansu da kuma community ɗin da suke zaune. Amma saboda ya kasance waɗanda za su tace wa za a ɗauka a jami'ar ko kuma wa za a ɗauka aiki, sai ka ga saboda ya kasance ba wai ko launin fatar su ɗaya ba ko wani abin su bai zo ɗaya ba, sai ka ga ba su samu gurabe ba. Shi ne muhimmin abin da za a yi magana a kai akan wannan.
Kusan kowane al'amari na da alfanu da kuma rashin alfanu. A ganinka, menene alfanun soke affirmative action da kuma rashin alfanun hakan?
Yawwa, a kace a kowane abu da amfaninsa da rashin amfaninsa. To, ba zan ma musu ba. Ni dai wannan abu ban ga amfaninsa guda ɗaya ba. Kana tunanin yanzu zaka ce min mutum ya tafi da gudu, mota ta taho ka je ta bige ka, sai ka ce a ai akwai amfaninsa da a'a, wannan baya da wani amfani. Idan kai magana ka ce waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi, waɗanda suke tunanin wani ɓangare na Amerika ya kasance shine zai ta yin gaba, shine zai ta samun nasara, yau wato su suna da za su ga amfaninsa, za su ga abin da nasarar wannan abu. Amma duk wanda yake son ci gaba, ci gaba a zo a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, da mai ƙarfi da mara ƙarfi, da wanda yake da mai yawa da mara yawa, a haɗu tare a kawo ci gaba. Ai ya san wannan abu ba shi da amfani kuma ba zai amfanar da komai ba a wannan. Addu'anmu da kiranmu shine wani decision zai fito daga White House wanda zai kawo wata hanyar dai da za a samar da fairness akan harkar admission a jami'o'i da suke nan Amurka. Na gode.
Farfesa Bello Makama na Jami'ar Buffalo da ke wato New York a nan Amurka. Yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labaran wasanni, koko dai Garba da labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Shugaban hukumar ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamar Samuel Eto'o ya haɗa wata gasa na neman wanda zai fito zakaran ƙwallon ƙafa a cikin kulab-kulab ɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda zai wakilci ƙasar Kamaru a wasan da ake gudanarwa na Champions League na nahiyar Afirka. Wannan karan dai kulab ɗin Coton ta Garwace ta zama zakara, da ta zamto ta farko, sai kuma kulob ɗin Bamutu da Buda ita ce ta zamto ta biyu. Haka zalika kulob ɗin Yawunde ita kuma ta zamto na uku. Alhaji Awal Musa, ɗaya daga cikin masoya ƙwallon kafa kuma tsohon ɗan ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamaru masu bin diddigin sha'anin ƙwallon ƙafa a ƙasar, ya nuna farin cikinsa kan wannan aiki da Samuel Eto'o yake yi. Ga abin da ya faɗa a yayin da muka yi kicibis da shi a filin ƙwallon kafa da ke birnin Duwala.
Abin da zan gaya maka, ka san Eto'o ya zo ne gyara muna ƙwallo a Kamaru. Don haka turnuwan da ake nan ba wai turnuwa ba ne da yake wani abin da yake pool biyu ne a Kamaru na Premier Division. Don chaque club, chaque pool akwai premier da deuxième. Yanzu an wasa ya an gama wasa, ake wannan haduwan kamar turnuwa da za a samu jarumi ɗaya wanda zai representan Kamaru a waje. To bol da aka yi, abin da zan ce, bol ya yi kyau saboda yau shekara 16 muna da ekip ɗayan da yake dominant football a Kamaru, shine Coton Football de Garoua. Su suka fito champion. Kuma wallahi Eto'o ya gyara komai. Premier dai ya samu kuɗi jaka miliyan 50. Deuxième ya samu 25. Da troisième Canon da quatrième sun samu miliyan 10 10. To a don kuwa wallahi yanzu muna jin daɗin wasan Kamaru, da kuma an yi ma taro na meilleur joueur da meilleur joueur in Kamaru wanda aka ba da Ballon d'Or ma duk yau a madadin Eto'o. Tun da muke a Kamaru ba taɓa yin wannan gasa ba.
Masu magana dai suna cewa ba a san macito ba sai miya ya ƙare. Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.